والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da ko kuma karatunmu da muke ranar Alhamis Alhamis, mun sauke littafin Tuhfatul Hukkam na Alƙadi Abubakar Al-Hasimi. To amma a ɗab'a da aka yi na matanin, akwai wani littafi da aka haɗe shi da shi wanda ake ce masa Lamiyatu Zakaki, wanda shi ma yana bayani ne akan abin da ya shafi alƙalanci. To insha Allah sai rana a ce za mu fara wannan littafin saboda wani dalili. Amma a yau insha Allah za mu ɗan karanta hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke yin bayani akan alƙalanci ko nasiha wa alƙalai. Daga ainihin Kitabul Qada a Bulughul Maram. Alqada shi ake cewa alƙalanci. Abinda ake nufi da alƙalanci ko alqada a shari'a shine bayanul hukumi ma al-ilzam, wato bayanin hukunci tare da lizimta dole a bi hukunci. Wannan shine bambanci tsakanin alƙalanci da fatawa. Shi mai fatawa bayanin hukunci kawai yake yi, ko ka ɗauka ko kar ka ɗauka, wannan ba nasa ba ne. Shi dai ya gaya maka ga hukuncin Allah a cikin matsala kaza. To amma alƙali bayan ya maka bayanin hukuncin sai ya lizimta maka kuma dole ka bi, matuƙar alƙalanci yake yi. To shi ko baya haka sai ya yi bincike ya tabbatar da gaskiyar magana tare da shaidu ko kuma ikirari. To sai maka bayani cewa ga yadda hukunci yake kuma dole ka bi, in ba haka ba hukuma ta ɗauki mataki a kanka. To wannan aiki na alƙalanci aiki ne mai muhimmanci wanda duniya ba ta zauna lafiya ba idan babu shari'a. Gari bai zai zauna lafiya ba idan babu shari'a. Saboda haka babu wata ƙasa a duniya da za a ce babu alƙalai ko ba a shari'a. Saboda rikici dai ba daina yin sa za a yi ba. Matuƙar za a yi mu'amala to za a samu rikici kuma a tsakanin al'umma. Zo mu zauna, zo mu ɓata. To don aka ce babu shari'a to azzalumai za su yawa a cikin al'umma. In ka san in ka zalunci wani ba za a hukunta ka ba, shikenan sai ka ci gaba da zaluncinka. Don galibin mutane azzalumai ne sai wanda bai samu dama ba. To amma idan aka ce maka akwai shari'a, in ka zalunci wani zai kai ka kotu a bi masa haƙƙinsa, to za ka ji tsoron zuwa kotu. Don ko ba komai in baka da gaskiya za ka walakanta. Don maka hukunci za ka cutu. To saboda haka aka yi bayanin shari'a. Kuma shi wannan alƙalanci tun daga zamanin manzo Allah sallallahu alaihi ya fara. Dama can akwai a baya, amma dai shari'ar musulunci manzo Allah sama shine alƙali na farko. Shi yasa za mu karanta su hadisan shine yake alƙalanci. Sannan Abubakar ya karɓa, Umar, Usmanu, Aliyu, har aka zo zamanin da alƙalan abin nan jama'a sun yawa, al'umma rikici ya yawa, su khalifofin suka dinga naɗa alƙalai irin su sai na Ali, sai na Usman. Aka fara naɗa alƙalai kuma wanda suke taimakawa khalifa ko shugaba. Har aka samu shahararrun alƙalai, musamman zamanin sai na Ali akwai wani alƙali Shuraih. To wannan duka don a zauna lafiya a cikin al'umma. Saboda in babu zaman lafiya rayuwar ba za ta yi ba, addini ma bai zai yi ba. Idan babu shari'a, babu mai kare haƙƙin al'umma, ba hukuma za ta kare haƙƙin al'umma, to ba za a zauna lafiya ba. To shi yasa duk yanda shari'ar ta lalace dai tana da amfani. Duk yanda hukuma ta lalace tana da amfani a cikin al'umma. In babu ita to hadisi na farko, hadisin Buraida radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: al-qudatu thalathatun, ithnani fi an-nari wa wahidun fi al-janna. Rajulun Arafa al-haqqa faqada bihi fa huwa fi al-janna, wa rajulun Arafa al-haqqa falan yaqdi bihi wa jara fi al-hukmi fa huwa fi an-nar, Wa rajulun lam ya'rif al-haqqa faqada lin-nasi ala jahlin fa huwa fi an-nar. Yace rawahu al-arba'a wa sahahahu al-hakim. Al-arba'a sune ashabu sunan kenan. Ibn Majah ya ruwaito shi, Tirmidhi ya ruwaito, Nasa'i ya ruwaito shi, Abu Dawud ya ruwaito. Kuma hadisi ne ingantacce. Manzo Allah sama yana cewa alƙalai guda uku ne, biyu ƴan wuta ne, ɗaya ne ɗan aljanna. Saboda duk wanda yake alƙali sai ya duba ya ga a wani ɓangare yake, yana ɓangaren ƴan wuta ko yana ɓangaren ƴan aljanna. Ɗan wutan shine mutumin da ya san gaskiya ya yi hukunci da ita, ai ɗan aljanna afwan. Rajulun Arafa al-haqqa fa qada bihi fa huwa fi janna. Mutumin da ya san gaskiya kuma ya hukunci da gaskiyan, yayi adalci, to wannan yana cikin aljanna. Duk da hadarin alƙalanci, amma in kai gaskiya a ciki kuma dama ka san gaskiyan, to sakamakon ka aljanna ne. Wa rajulun Arafa al-haqqa falan yaqdi bihi wa jara fil hukmi fa huwa fi nar. Na biyu, mutumin da ya san gaskiya amma bai hukunci da gaskiyan ba, yayi zalunci a hukuncinsa, to wannan yana cikin wuta. To da duk alƙalin da ya san gaskiya sannan ya kauce wa gaskiya ya hukunci da son ransa, to dan wuta ne. To da haka wutar jahannama zai tafi, sawan an bashi cin hanci ko ba a bashi ba, an bashi cin hanci ko kuma ba cin hancin aka bashi ba, ko ma haka kawai da gangan yayi, to wannan ya ɗauki hanyar tafiya wutar jahannama ne. Sannan na uku, wa rajulun lam ya'rif al-haqqa faqada lin-nasi ala jalin fa huwa fi nar. Da mutumin da bai san gaskiyan ba ma yayi hukunci akan jahilci, to wannan yana wuta ko da akan daidai yayi. Bai san gaskiyar ma ina take ba, kawai yayi hukunci yadda ya ga dama da son ransa, to yana cikin wuta don bai cancanci hukuncin ba, ko da ko ya dace da gaskiya. Ai manufarsa ba gaskiyan bane, ba gaskiyan bane manufarsa. Al'umuru bi maqasidiha. To kun ga kenan ya kamata alƙali kafin a naɗa shi a tabbatar da yana da ilimi, sannan yana da tsoron Allah. Shine kawai wanda zai iya adalci a cikin al'umma sannan kuma ya shiga aljanna. Alƙalanci bai zai masa fitina ba, tunda bayan Allah manya-manya sun yi alƙalanci kuma sun yi adalci a ciki. To amma duk wanda ya san gaskiya ya yi zalunci, to wannan ɗan wuta ne. Kuma suna da yawa, kuma galibi son duniya ne, cin hanci ake ba su, ko ba su umarni daga sama, saboda haka sai su yi abin da ba shi ba ne. To idan kai haka, to kai ɗan wuta ne, ka kama hanyar wutan jahannama. Yanzu ana iya ba alƙali biliyan 1 don ya canja hukunci, biliyan 1. Kai yau in kana da gaskiya ma in baka ba da kuɗi ba, bara baka gaskiyan ba. Shi wancan mara gaskiyan ya ba da kuɗi, shi za a ba gaskiya. Saboda haka ko da gaskiyanka sai ka ba da cin hanci, ko da gaskiyanka. Kaga shari'a ta lalace kenan. Wanda yake da kuɗi shine mai gaskiya, wanda bai da kuɗi bai da gaskiya, ko da a ce yana da gaskiya. Da duk alƙalin da yake hukunci akan son zuciyarsa saboda wani abun duniya ko son rai, to ya sani cewa dan wuta ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wayannan kuwa suna da yawa a cikin alƙalin. Na uku shine alƙalin da ma bai san hukuncin ba, jahili ne, ya hukunci akan jahilci, to shi ma dan wuta ne. Akwai wayanda ba su ma san alƙalancin ba, kuma suna nan an ba su alƙalancin, ba su san komai ba, ba su san shari'a ba, sai a ba su alƙalanci su je su yi hukunci akan jahilci. To wannan wutar jahannama zai tafi. Domin alƙalanci akwai haƙƙin al'umma a cikinsa, duk wanda ya danne haƙƙin al'umma Allah bai zai yafe masa ba. To wayannan su ma suna da yawa. Mutum ya je ya samu certificate na wani ma, ko ma bai yi karatun ba, ko ya yi ma bai fahimta ba, jahili ne, amma kuma an ba shi alƙalanci. Takardu suna nuna yana da ilimi, amma a haƙiƙa kuma bai da ilimi. To wannan shi ma ɗan wuta ne, kuma bai halatta ma a ba shi alƙalanci ba. Wannan shine hadisi na farko. Hadisi na biyu, hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man wulliya alqada'a faqad dhubiha min ghairi sikkin. Shi kuma rawahu al-khamsa. Wan abin nan mutum biyar suka rawaito hadisin, ashabu sunan da Imam Ahmad, kuma Ibn Hibban ya inganta shi da Ibn Khuzaimah, hadisi ne sahihi. Abu Dawud ya rawaito shi da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah da Imam Ahmad.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man wulliya alqada'a, duk wanda aka nada shi alƙali, faqad dhubiha min ghairi sikinin, an yanka shi ba tare da wuka ba, ma'ana ya halaka. Nan galibi ake nufi, galibin alƙalai halakakku ne, domin galibin su azzalumai ne, galibin su jahilai ne. Saboda haka kaɗan ne wanda suke da ilimi kuma suke iya adalci, wanda ba azzalumai ba, su ne wanda ba a yanka su da wuka ba. Kuma ko da kana da ilimin, kana iya adalcin, to alƙalanci yana da haɗari. Idan an sa ka sai dole kai kaffa kaffa, dole kai kaffa kaffa. Shi yasa malamai magabata suke gudun alƙalanci. Idan za a naɗa mutum alƙali sai ya gudu ya bar gari, in ya ji kishin kishin za a ba shi alƙalanci sai ya gudu ya bar gari. Wani ma ya yi kamar ya haukace sai a ce wannan yana taɓin kai, sai a ƙyale shi, amma lafiyansa garau don kar a ɗora masa alƙalanci, a je a yanka shi ba tare da wuƙa ba. To amma yanzu fa a guje ake nema, har cin hanci ake bayarwa don a naɗa mutum. To kuma galibi kuma wasu ba su iya ba, wasu kuma suna bin son zuciyarsu. Amma dai na Allah ba a ƙarewa. Akwai na Allah ɗin wanda suke wato ainihin hukunci da gaskiya. Hadisi na gaba, hadisin Amr bin al-As radiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul idza hakama al-hakim fajtahada thumma asaba falahu ajran wa idza hakama fajtahada thumma akhta falahu ajrun. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Manzon sun ya ce idza hakama al-hakim, idan alƙali ya hukunci, fashtahada, yayi ijtihadi, thumma asaba, sai ya dace, falahu ajrani, da lada guda biyu. Yana son yayi hukunci sai ijtihadi ya dace, yana da ladan dacewan da kuma ladan ijtihadi. Wa iza hakama, idan ya nemi yayi hukunci, fashtahada, ya ijtihadi, thumma akhta, sannan sai ya kuskure, falahu ajrun, yana da lada ɗaya, ladan ijtihadin, sannan an yafe masa kuskuren da yi. Hadisin Bukhari da Muslim. Amma wannan hadisi yana maganan wanda darajansa ya kai yayi ijtihadi, iliminsa ya kai yayi ijtihadi. Kaga wannan ijtihadi ba bin ra'ayi ba ne. Me ma'anan ijtihadi? Shine babu shi, wannan hukuncin babu shi a zahiri a Qur'ani da hadisi, amma idan aka zurfafa fahimta wa aya ko hadisi ana iya gano hukuncin a ciki. In aka haɗa ayoyi biyu za a tada wannan hukuncin, ko aya da hadisi za a tada wannan hukuncin, ko kuma za a iya yin kiyasi, akwai irin wannan hukunce-hukuncen da ya zo da nassi kuma irin su ɗaya, illan su ɗaya, sai a bashi wannan hukunci. Wannan kuma sai alƙalin da ya kai matsayin mujtahidi yake yin wannan. To idan yayi ijtihadi ya dace, yana da lada biyu, ladan ijtihadinsa da ladan dacewansa. In kuma yayi ijtihadi sai aka samu kuskure, kuma matsayinsa ya kai yayi ijtihadi din, to sai ya zama yana da ladan hukun, yana da ladan ijtihadi, sannan an yafe masa wannan kuskuren da yayi. To amma ba haka kawai mutum iliminsa bai wuce cikin cokali ba ya ce duk abin da bai gani ba, bai sani ba, kawai sai ijtihadi. A'a, idan baka sani ba ka tambayi malamai, fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi masu ilimi in ba ku sani ba. In baka sani ba wani ya sani. Akwai shi a Qur'ani, kai ilimin ka bai kai ba, to ya za ka yi kai ijtihadi? Ai la ijtihada ma'an nas, ba ijtihadi tare da nasi. Akwai shi a hadisi, kai kuma ilimin ka bai je wajen ba, sai ka ce bari kai ijtihadi, to baka kai ijtihadi ba. Saboda haka idan kai kuskure wuta zaka tafi, don jahilci ne wannan. Saboda ba a ijtihadi akwai nasi, shine ijtihadi wannan, ba a kiyasi tare da nasi. Shi yasa ake cewa abin nan qiyasu ne fasidul i'tibar, ba a ɗaukan sa a matsayin kiyasi saboda ya yi karo da nassin alqur'ani ko hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan kuma akwai nassi, to ba za a ɗauki ijtihadin ka a bar nassi na alqur'ani ko hadisi ba. To kenan sai wanda matsayinsa ya kai ya ijtihadi shine zai. So da haka kenan ijtihadi na manyan malamai ne, manya-manya irin su Imam Malik, su Imam Shafi, Imam Abu Hanifa, Imam Ahmad, irin su manya-manyan alƙalai wanda suka yi ilimi, wato ilimin su ya tumbatsa. Mujtahidi dole ya san ayatul ahkam gaba ɗayan su, ya san tafsirin su, sannan ya san ahadithul ahkam, hadisan hukunce hukunce gaba ɗaya.
Ya san ijma'in malamai inda suka yi ijma'i, an wallafa littattafai akan wannan, da ƙiyasin malaman. To idan ya san wannan duka a hukunci ya zo ya ga ba wani malami, babu shi a Ƙur'ani, babu a hadisi, babu ijma'i, malamai manya-manya ba su tattauna shi ba, to shi kuma sai nasa ijtihadi. Amma bai kai wannan matsayin ba, in ya ce kawai ni ina ganin kaza ne, to wannan ra'ayinsa yake faɗa da son zuciyarsa, ya kama hanyar wutar jahannama ne. Allah ya sauke. To wannan hadisin kuwa bai takaita akan alƙalanci kawai ba, ko alƙali yana ijtihadi, wanda ba alƙali ba ma idan malami ne aka mar fatawa, in ya kai matsayin ijtihadi zai yi. Ai ijtihadi ba son zuciya ba ne, ɗauko abu ne daga alƙur'ani da hadisi. Wani wata matsala ne ta ɓoyayya a cikin ƙur'ani da hadisi, sai ka zaƙulo ta kai ka gano ta, shine ka yi ijtihadi, ko wani malami ya yi ijtihadi. Shi yasa akwai abubuwan da aka bar wa alƙalai su yi ijtihadi, abinda babu nassi a kansa, laifuffukan da babu nassi, babu aya ba hadisi, sai a ce wannan an bar wa ijtihadin alƙali ya ladabtar da wanda ya wannan laifin. Sai a ce an bar wa hukuma, to alƙali sai ya duba wani irin ladabtarwa ya dace a masa, shikenan sai a yi masa. Wani irin hukunci ya dace a masa. Akwai rauni, in kai wani rauni ko ka cire masa wata gaba, akwai wanda akwai ayoyin, akwai hadisai a kansa, an riga an yi hukunci. Wani kuma dan ƙwarzane ne kawai, sai a ce to wannan an bar wa alƙali ya ijtihadin sa, wani ya dan karki, wani ya ƙwarzani wani a hannunsa, ko maka ya ji masa ciwo a wuri kaza, to sai alƙali ya ijtihadi a ce kaza za ka biya shi in a bisa kuskure, inda ganganci a ce ya rama, in rama zai kai ga mutuwa alƙali ya ijtihadi ya faɗi abin da za ka bayar. To kaga alƙalai dole su zama masu ilimi, don akwai malamai da suka sharɗanta alƙali sai ya zama mujtahidi ma zai yi alƙalanci. Haka wasu malamai suka ce. Sai aka ce wasu malamai suka ce a ko bai kai mujtahidi ba yana da ilimi, don an ce sai mujtahidi to a wannan zamanin babu alƙalai ma kenan. To amma yanayin ilimi mai zurfi zai iya alƙalanci, ya san dalilai na alƙur'ani da sunna da suka yi magana akan hukunce-hukunce, abinda babu kuma zai iya ijtihadin sa shi ma irin nasa ijtihadin. To kaga dole sai an samu ilimi mai zurfi. To haka fatawa ita ma sai an samu ilimi mai zurfi, abinda baka sani ba zaka iya ijtihadi. In ko ilimin ka ba mai zurfi ba, ka amsa iya abinda ka sani, wanda baka sani ba kuma kar ka ce zaka yi ijtihadi, ka ce wallahu alam ban sani ba, shikenan. Ran da ka sani sai ka amsa fatawan, ran in baka sani ba kuma shikenan, wanda ya sani ya zo ya amsa. Amma ba za ka ga duk abin da baka sani ba ka ce kaza ne. Wannan kuma gara ma yanzu da aka samu wayewa na ilimi, ana kalubalantar malamai. Idan ka faɗi abu baka da hujja, wani zai kalubalance ka ce me dalilinka? To ko don tsoron wannan zaka dinga kale neman dalilai. To amma da fa in mutum ya karanta risala a ƙasar nan, risala duk abin da babu a ciki kawai sai ya kiyasi kawai. Eh, duk abin da babu da an karɓa an tambaye shi kawai ya ce a wannan kaza ne kawai, sai ya ce hukuncinsa kaza ne, saboda ba mai ce masa ina dalilinka, babu kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Lokacin izala bata shigo ba da masu da'awan sunna, saboda haka kawai da ka faɗa duk abin da ka faɗa kawai na'am na'am za a dinga binka kawai. Amma daga baya da aka fara ƙalubalantar malamai, to dole ba su yan bidi'an ma suke ƙwaƙwalen dalili, za su yi ta nemo dalilai, abinda babu dalilin ko su riga sun kafu a kansa su yi ta ƙaƙulowa dai, sai sun nema masa dalili, su yi ta tunkura ayoyin alƙur'ani da hadisai, sai dai kuma a sake musu wani raddi a ce to ba haka ayan take nufi ba, ba haka hadisin yake nufi ba. Ana hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Hadisi na gaba hadisin Bukhari da Muslim, wa an Abi Bakra radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu la yahkumu ahadun bayna ithnaini wa huwa ghadaban. Hadisin Abu Bakra wanda Bukhari da Muslim suka rawaito, yace ya ji manzo Allah sama yana cewa mutum baya yin hukunci tsakanin mutum biyu yana alhali yana fushi. Wato alƙali kar yayi hukunci wa mutum biyu yana fushi. In kana cikin fushi aka kawo maka shari'a, ka ce a bari sai gobe ko sai an jima, ka je ka yi bacci, ka ci abinci, ka yi alwala, ka samu nutsuwa, sannan ka yi hukunci. Me yasa? Saboda a lokacin hankalinka yana wani wuri, akwai tashwishi a kwakwalwanka, wani abu da ake cewa tashwishi, rikicewan ƙwaƙwalwa. Saboda haka za ka iya zuwa ka zo ka yi hukuncin ma baka san ma me kai ba. Saboda haka tunani bai zai iya zuwa maka ba. To duk abin da yake shagaltar da ƙwaƙwalwa Yana hana alƙalanci. Me yasa aka ce kada mai fushi yayi alƙalanci? Saboda a lokacin tunaninsa yana warwatse, hankalinsa yana wani wuri, zai iya yin hukunci da abin da ba shi ya dace ba. To duk wani abu da zai sa maka wannan, ba za ka yi alƙalanci a lokacin ba. Kamar a ce mutum ya gaji, ya yi wani aiki, ya sha wahala, yana haki. A ai yanzu tunanin ka tafi wani wuri, ba za ka yi alƙalanci ba. Ko kana jin yunwa mai tsanani, nan ma ba za ka yi alƙalanci ba, don ƙwaƙwalwanka ta tafi wani waje. Ko kuma kana jin ba haya ya matse ka sosai, aka tare ka, nan ma ba za ka yi alƙalanci ba. Ko fatawa ma don Allah kar ka yi, ka je ka biya buƙatan ka tukunna, don hankalinka ya tafi. Wannan hatta sallah aka ce kar ka yi sallah a irin wa'annan halayen. Wa tukrahu salatu fi halati al-ghadab wa halatu al-ju'i kadhaka wa ta'ab. Ko da ka an karanta sallah lokacin da ka gaji, lokacin da kake jin yunwa, lokacin da kake fushi, haka nan lokacin da kuma kake jin ba haya ko fitsari ya matse ka. La salata bi hadarati at-ta'ami wa la huwa yudafi al-akhbathani. Kana jin yunwa, ga abinci, ka ci abinci kan kai sallah. In alƙalanci ne, ka ci abinci kafin kai alƙalanci. Kana jin ba haya ko fitsari, kar kai sallah a lokacin, don lokacin tunaninka ya rabu biyu. To kar kai alƙalanci a lokacin don kada kai kuskure, ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To da kada kai kana mai fushi. To kaga alƙali ma bai kamata ya zama mai yawan fushi ba ko? A to in ya zama mai yawan fushi za a samu matsala. Eh, bai zai hana ya hau iska ba kam don fitar da gaskiya, kar a rena masa hankali. Don alƙali ya kamata ya zama mai barazana sosai, ya zama jarumi, ya zama marar tsoro, ya zama wanda ake tsoronsa, amma ba tsoron da ya wuce gona da iri ba. Don in tsoron ya wuce gona da iri, wani yana da dalilin ma in ya tsaya a gabansa sai ya kama karkarwa, ba zai iya bayyana dalilinsa ba. To ba a son haka kuma. Ya zama me? Ya zama wato wanda ba isa a yi ƙarya a gabansa ba, sai mai gaskiya ne zai iya bayyana gaskiya, zai iya bayyana dalilansa. In mara gaskiya ne da ya zo zai rikice a gabansa. To ana son irin wannan alƙali ya zama jarumi. Amma in ka zama matsoraci, ka zama kai ba abun tsoro ba, to kuma za a dinga zuwa ana ta tsorita kama ka dinga yin hukuncin da ba shi ba ne, wanda ba daidai ba. To shari'a ba ta son wannan. Hadisi na gaba, hadisin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, wanda Imam Ahmad ya rawaito shi da Abu Dawud da Tirmidhi, hadisi ne hasan. Yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: idza taqada ilayka rajulani fala taqdi lil awwali hatta tasma'a kalam al akhari fa sawfa tadri kayfa taqdi. Manzo sun ya ce idan kai hukunci tsakanin mutum biyu, ko za ka yi hukunci a tsakanin mutum biyu, fala taqdi lil awwali, kar kai wa na farkon hukunci, hatta tasma'a kalam al akhari, har sai ka ji maganan na ƙarshen. Wato idan mutane biyu sun kawo, in wani ya kawo ƙaran wani, ba daga zaran wanda ya kawo ƙaran ya maka bayani sai ka ce wannan hukuncin kaza ne ba. Ka bari wanda aka kawo ƙaran shi ma ya yi bayaninsa, don ƙila wancan akwai abun da ya goye, ƙila wannan yana da dalilan da zai ture me zai ture wancan. Mutum ne ya kawo ƙara ce ina bin wane miliyan 1, ya ce to ai bai isa, sai ka ce bai isa ba sai ya biya ka, sai ka tura wane ka biya wane miliyan 1nsa. Ai wannan ba alƙalanci ba ne. Ka bari ya zo, ka kira shi, wane yana bin ka miliyan 1? Kaga ko zai ce a'a ko ya ce eh. Idan ya ce baya bi na, shikenan, kaga sai ka ce to wancan ya je ya kawo shaidu. In kuma ya ce eh yana bi na, lallai yana bi na ban biya shi ba, sai a ce to ka biya shi, ya riga ya ikirari. Ko kuma ya ce eh yana bi na amma na biya shi, sai a ce to ka je ka kawo shaidun ka biya shi, yanzu ka yadda yana bin ka, ka kawo shaidun ka biya shi, kai da aka kawo ƙara. Kaga shikenan ya kawo shaidu, shikenan, bai kawo kuma dole ya biya. To amma in tun farko ka yi hukunci, za ka iya zaluntar ɗaya ɓangare. Saboda haka ko sulhu aka kawo maka, ko rikici ne, ba alƙalanci ba. Kana son kai sulhu tsakanin mutum biyu, in wanda ya zo yi bayanin sa, to ka bari ɗayan ya yi bayani don ka gane makamar magana. Saboda haka idan baka yi haka ba, to za ka zalunci wani. Sai dai idan wani abu ne na sulhu wanda ya bayyana dama ka riga ka sani wane shi yake da laifi, ko shi ma ya amsa laifinsa, sai a ce to ka ba shi haƙuri, bari za a ba shi haƙuri a sasanta. Amma ba a yin hukunci tsakanin mutum biyu har sai ka ji ɗayan. Har suka kafa ƙa'ida: la taqdi baina sunaini Hatta tasma'a min ath-thani kama sami'ta min al-awwal. Kar ka yi hukunci tsakanin mutum biyu sai ka ji na biyun me bayanin sa kamar yadda ka ji na farkon. Shine ma'anar wannan hadisi. Saboda haka kar mutum yayi bayani ka masa hukunci, shine ma'anar fala taqdi lil awwal. Kar ka ji bayanin na farkon ka masa hukunci hatta tasma'a kalam al-akhari, sai ka ji maganar ɗaya. Wannan shine ka'ida na alƙalanci. A nan ne ma ake gane ana buƙatar shaidu ko ba a buƙata tukun kafin a yi hukunci. Don ya riga ya amsa laifinsa shikenan, in bai amsa ba ne ake buƙatar shaidu. In kuma magana ta zama shirme ma ko sauraron mai ƙaran ba za a yi ba. Sai ce qala aliyun fa ma ziltu qadiyan ba'du, ya ce ban gushe ba ina alƙalanci bayan nan. Sai na ali shi ma alƙali ne, an tsara masa yanda me ake yin alƙalanci. Ka saurari kowa, kuma in ka saba alƙalancin wani da ya zo yana magana ka san cewa kame kame ne ba da gaskiya. Wani kuwa da ya zo yana magana ka san kai wannan zai wuya a ce ba gaskiya ke da shi, saboda mara gaskiya ko a gumi ko a ruwa gumi yake. To kawai da kadan za ka gane, amma duk da aka koda a zahiri mutum yana da gaskiya ba za ka yi hukunci da wannan ba sai ya kawo shaidu, ko sai an tambayi wancan ya ce eh lalle haka ne abin da ya faɗa ne, sannan kafin ka yi hukunci. Saboda haka sai a kawo shaidu, shaidu su yi bayani in yayi inkari. Albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Idan rikicin kuɗi ne, maza zalla, ai maza zalla guda biyu, ko namiji da mata guda biyu, ko kuma mata guda biyu da rantsuwa, ko namiji kwa ɗaya da rantsuwa, to sai a yanke hukunci. Hadisi na gaba, hadisin Ummu Salama radiyallahu anha qalat, tace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam innakum taqtasimuna ilayya wa la'alla ba'dakum an yakuna alhana bi hujjati min ba'd fa aqdi lahu ala nahwi mimma asma'u minhu faman qata'tu lahu min haqqi akhihi shay'an fa innama aqta'u lahu qid'atan min an-nar. Wannan hadisin Bukhari da Muslim ne. Hadisin Ummu Salma. Farkon hadisin shine manzo Allah ya ji wata hayaniya a ƙofar gidansa. Jalaba. Wannan yana cewa kaza, wato rikici dai, masu rikici ne guda biyu suka ga wurinsa. Shikenan da ya zo ya fito sai ya ce ku ɗinnan kukan zo ku yi rikici a wurina. Innakum taqtasimuna ladayya ko ilayya, kukan yi rikici a gabana, amma watakila ɗayanku ya zama ya fi fitar da hujjansa fiye da ɗaya. Wala'alla ba'dakum an yakuna alhana bi hujjati min ba'd, ɗayanku ya fi fitar da bayanai, shi wannan yana da hujja amma ba zai iya fitar da hujjansa ba, wannan kuma zai iya faɗan dalilansa. To fa aqabi lahu ala nahyi mimma asma'u min, sai masa hukunci gurgurdon abin da na ji, don shi ya fi fitar da dalilai, wannan kuma ya kasa kawo dalili, ni kuma zahiri na sani ban san baɗini ba, sai ne masa hukunci a haka. Ƙila bai da gaskiya in bashi gaskiya. Manzo su ma ya ce to faman qata'tu lahu min haqqi akhihi shay'an, duk wanda na yanka masa haƙƙin dan uwansa na bashi, ba dan wani abu na haƙƙin dan uwansa na bashi ba nasa ba ne, to fa inna ma qata'u lahu qid'atan min nar, ina yanko masa wani yanki ne na wuta. In ya karɓa ya karɓi wuta bulbul. Shi yasa a wata riwaya a ƙarshen hadisin falli akhudha aw yadharha, ko ya karɓa ko ya bari, amma dai wuta nake bashi. Saboda haka alƙali zai kula. Idan wanda ya kaci wanda suka kawo hujjan nan suka kawo shari'a ko suke shari'a a gabansa, in ɗayan ya iya bayanai ya iya dalilai, ɗayan kuma ya kasa fitar da hujjojinsa, to kar ka yi hukunci ka ce kai wannan baka da hujja. In ka gane cewa iya rashin iya bayanin ne ko tsoro ko bai saba da jama'a ba ya kasa faɗan dalilinsa, to kar ka yi hukunci saboda wancan ya kawo dalilai da suka fi nasa. Me za ka yi? Sai ka ɗage shari'an, sai ka cewa wancan wanda ya kasa bayyana dalilansa ya je ya ɗauki lauya. Sai a je gida ya yi wa lauya hujjojinsa da bayanai, ya gaya wa lauya hujjojinsa da bayanai. Cikin nan lauya in ya zo kawai sai ya dinga fitar da bayanan a gabansa. Haka ne? Eh, sai ya dinga cewa eh haka ne. Shi ba zai iya faɗa ba. Sai ka lauya sai ya ce eh ya ce kaza da kaza da kaza da kaza ne. Haka ne? Eh haka ne. Kaga wannan kan ba zai gagare shi ba. To kaga sai ka gane inda maganar take, inda gaskiyan take, sai a yi hukunci. So da haka duk wanda ba zai iya bayyana hujjansa ba a gaban alkali ya ɗau lauya. Ya halatta ka ɗauki lauya, ko ka biya shi ko ya maka kyauta, don wakili ne lauya, ko ka ba shi lada ko ya maka kyauta, duk ya halatta. Saboda mai? Saboda ka bayyana hujjojinsa. Tun zamanin sabai in an kai ƙarar mutum in ba a son zuwa kotu sai tura wakili, kai je ka karɓa min faɗan nan a kotu. Kuma alkali bare ce dole sai shi ba.
Wataƙila baya son zuwa kotu ko ba zai iya bayyana hujjansa ba. In dai ba criminal case ba ne, shine wanda dole ka zo gaban alƙali. To ya ce abin nan, ya ce duk wanda ya zo da zaƙin baki, shi ya iya bayanai, wayayye ne, ya samu wani mutumin ƙauye ko wani wanda ba gidaje ne, ba wayayye ba, ko wani wanda bai saba shiga jama'a ba, ya zo ya ta surutu, ya ta kawo hujjoji, sai aka yi hukunci da zahiri shine mai gaskiya, alhalin ba shi ba ne. To duk abin da aka bashi na haƙƙin ɗan uwansa, wuta bulbul aka bashi, ko ya karɓa ko ya bari, amma dai zai tashi a wutar jahannama da wannan abu. To da kaga sai mutum ya ji tsoron Allah, kar ya je ya ci haƙƙin ɗan uwansa. Hadisi na gaba, hadisin Aisha radiyallahu anha, hadisin Jabir radiyallahu anhu ya ce sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam yaqulu kayfa tuqaddasu ummatun la yu'khadhu min shadidihim li da'ifihim. Hadisin Ibn Hibban, kuma ingantaccen hadisi ne. Jabir radiyallahu anhu ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa kaifa tuqaddasu ummatun, ta ya za a tsarkake al'umma, la yu'khadhu min shadidihim, ba a karɓa daga mai ƙarfinsa haƙƙi daga mai ƙarfinsu, li da'ifihim, ga mai rauninsu. Wato ya al'umma za su tsarkaka idan wai mai ƙarfi ya zalunci mai rauni shikenan ya sha, ba za a karɓa ba? Dole akwai shari'a. Saboda haka komin ƙarfin mutum bai kai hukuma ƙarfi ba. In ya ƙwace wa mai rauni, sai a ƙwace a mayar wa mai rauni, a ƙwace masa haƙƙinsa. Wannan shi ake cewa shari'a. Saboda haka wannan ya daidai da huɗuban Sayyidina Abubakar lokacin da aka bashi alƙalanci, afuwan, aka bashi khalifanci, ya zama khalifa bayan manzo sama ya rasu, aka naɗa shi khalifa, aka masa mubaya'a, shikenan yayi jawabai, ya ce inni wallitu alaikum wa lastu bi khairikum, fa idza ahsantu fa'inuni, wa idza adaltu faqawwimuni, والضعيف فيكم قوي عندي حتى أخذ له حقه، والقوي فيكم ضعيف عندي حتى أخذ الحق منه. Yace an sa ni shugabanci a kanku, amma fa ba don na fi ku ba. In nai daidai ku taimaka mini, in na kauce hanya ku dawo da ni hanya. Sai ya ce mai rauni a cikin ku ni mai ƙarfi ne a wurina, sai na kwato masa haƙƙinsa. Mai ƙarfi a cikin ku kuma mai rauni ne a wurina, sai na kwato haƙƙin mai haƙƙi daga wurinsa. To kaga idan mutane ya zama na duk ƙarfi kawai, duk wanda yake da ƙarfi zai zalunci ɗan uwansa, to wannan fa ya zama an koma rayuwa irin ta jahiliya. Wannan al'umma ba za su rabbanta ba. Don mutanen jahiliya shine in ka fi ƙarfin mutum kawai sai ka zalunce shi. In ka fi ƙarfin mutum kawai, har alfahari ake da zaluncin ma, cewa ai mu ƙabilan mu azzalumai ne, ka kenan suna da ƙarfi, mun ga dama za mu zalunci mutum. To ƙabilan da ba ta iya zalunci kuma, ita kuma sai a yi ta tausaya mata, ana kukkushe ta, wannan ta ba kawai ba ne a cikin al'umma. Saboda haka sai a ce qubailiyatun la yaqdiruna bi zimmatin wa la yazlimuna an-nasa habbata khardalin. Kace wannan yar karamar kabila wanda ba sa iya yaudara, ba sa iya kuma zaluntar mutane ko ƙwayan zarra, me za a yi da su? Wai abun alfahari ne kana zalunci, in ka zalunci kuma abun tausayi ne kai a cikin al'umma. To kaga wannan shine rayuwar jahiliya kenan. To kenan rayuwa ta musulunci shine idan wani ya zalunci wani, akwai hukuma, yana jin tsoron hukuma, za a masa hukunci kuma a ƙwace abin da ya zalunci wani amiro wanda ya zalunta. So da haka mai rauni zai rayu cikin aminci saboda ya san akwai hukuma. In ka fi ƙarfinsa, ba ka fi ƙarfin hukuma ba. Azzalumi zai rayu cikin tsoro, yana tsoron in ya zalunci hukuma za ta kama shi. To irin wannan al'umma ita ne take tsarkaka, in ji manzo Allah sallallahu alaihi. Ita ce take zama al'umma wacce take ta gari wanda ake alfahari da ita. To sai hadisin Aisha radiyallahu anha qalat, tace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu yud'a bil qadi al adil yawm al qiyamah fayulqa min shiddati al hisab fayalqa min shiddati al hisab ma yatamanna annahu lan yaqdi bayna ithnayn fi umrihi. Wannan hadisin Ibn Hibban ya ruwaito shi, sai dai isnadin hadisin yana da rauni. Aisha tace ta ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa za a kira alƙali adali ranar alƙiyama. Adali fa ba wanda ba zalimi ba.
Za a kira shi ranar kiyama, fayalqa min shiddatil hisab, ya hadu da tsananin hisabi, ma ya tamanna annahu lan yaqdi bayna ithnaini fi umrihi. Abunda zai yi buri a wannan ranar, ina ma bai hukunci tsakanin mutane guda biyu ba. A wata riwaya fi tamratin, ko da a dibino kwaɗe ne. Zai yi buri. Tsananin hisabi shine tambayoyi, ya aka yi hukuncin da aka maka kaza, ya kai hukunci kaza, ya kai. To tsananin hisabin sai ce ina ma da a ce bai yi alƙalancin ba kwata-kwata, ko mutum biyu bai yi wa alƙalanci ba, ko da ko dibino ne. To ka san shi bincike, duk da isnadin hadisi yana da rauni, amma fa bincike fa, in an ce za a mutum bincike fa, ko mai gaskiya ne zai shiga cikin damuwa. A ce ko a nan duniya ne ka yi alƙalanci, kai adali ne, sai aka zo ana bin ka ɗaya bayan ɗaya, tsakanin Zaidu da Amru sun yi rikici a gaban ka, kai hukuncin kaza ne, tsakanin Bakaru da Khalid kaza, tsakanin wane da a dinga bibiyan ka, ai dole hankalinka ya tashi, ai dole akwai tashi hankali ko da kana da gaskiya. Kaga za ka yi burin ina ma baka yi wannan alƙalancin ba. To amma dai hadisai ingantattu sun tabbata cewa alƙali adali Allah zai daraja shi ranar alƙiyama, zai ɗaukaka darajarsa a gaban al'umma. Wani ɗan wani jikan wani ya yi alƙalanci kuma ya yi adalci, a tallata shi a gaban jama'a. Kamar yadda ya zo hadisi, al-muqsituna yawm al-qiyamati ala manabira min nurin an yaminir Rahman wa kilta yadayhi yaminun alladhina ya'diluna fi hukmihim wa alihim wa ma walu. Masu adalci ranar alkiyama za a ɗora su akan mimbari ta daman Ubangiji ta a tallata su, a ɗaukaka darajarsu, suna sama, sauran al'umma na ƙasa. Su ne waɗanda suke adalci a wajen hukunce-hukuncensu, alƙalai ne kenan, ko kuma a shugabancinsu, ko kuma a iyalansu suna adalci, sai Allah ya ɗaukaka darajarsu. Wani mun karanta hadisin mutum bakwai wanda Allah yake sa su a inuwa al'arshi ranar kiyama, akwai imamun adilun, shugaba adali. Duk wanda ya samu daman yin zalunci sai bai yi ba, to Allah yana ɗaga darajarsa. Shi kuma wanda dama bai samu daman zaluncin ba ma ballantana ya yi, shi kuma kaga ba yabo ba fallasa kenan. Ba alhaki, to dama bai samu dama bare a gane jaruntan kansa ko a gane tsoron Allahnsa, amma dai ba za a kama shi cewa ya yi zalunci ba, tunda bai samu dama ba, bai yi ƙoƙarin ya yi ba, ya kasa. To sai hadisin Bukhari wanda Abu Bakra ya ruwaito radiyallahu anhu, ani Nabi sallallahu alaihi wasallam qala lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'atan. Lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'atan. Wannan hadisi Imam Bukhari ya ruwaito shi, hadisin Abu Bakra. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce lan yufliha qaumun, mutane ba za su rabbanta ba, wallau amrahum, da suka jibinta al'amarin su imra'atan mace, wato da suka shugabantar da mace. Wannan Imamu Ibn Hajar ya kawo shi a wannan babin don ya nuna cewa mace ba ta alƙalanci, don alƙalanci shugabanci ne, shugabanci ne. Ballantana kuma ta yi ta zama sarki ko ta zama shugaban ƙasa ko makamancin wannan. Me yasa? Saboda mace tana da rauni. Manzo sama ya ce hankalin su rabi ne, naqisatu aqalin wa dini. Saboda haka hangen nesan ta bai kai na namiji ba, kuma jaruntakanta ma bai kai na namiji ba. Shugabanci ko yana buƙatan jaruntaka. Saboda haka ba za ta yi alƙalanci ba, ta sa maza a gaba ta musu hukunci. Kuma saboda rauninta ma wani kes ɗin in an kawo shi sai ta ji tausayin ma mai laifi, ba za ta iya masa hukunci na kisa ko wani abu mai tsanani ba, saboda mata akwai tausayi. Da kuma ba wurin tausayin ba ne, in kai tausayi ba a wajen tausayi ba, ai ba hikima a cikinsa. To haka nan kuma su maza kuma za su iya rena ta, za su iya rena hankalinta. Saboda me? Saboda hankalinta bai kai irin na maza ba. Kamar yadda ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, walam ara naqisati aqlin wa dinin wa ashaba li rubbi rajuli min ihdakunna. Ban ga wanda hankalin su rabi ba, addinin su rabi ba irin mata, amma duk da haka suna ɗauke hankalin namiji. Me rabin hankalin su? Aka ce sai mata biyu ne suke shaida a maimakon namiji ɗaya. Don an tambayi maza su ce baka ga mata biyu ne suke shaida a maimakon namiji ɗaya ba? Ina za ka kawo kotu kana bin wani haƙƙi, aka ce ka kawo shaida, in ka kawo maza biyu shikenan, amma in ka kawo namiji da mace ɗaya ba ra'ayi da ba, sai ka ƙaro mace ɗaya sun zama biyu a matsayin shaidan namiji guda ɗaya.
Saboda mai hankalin su rabin na namiji ne. Shi yasa mahaifiyar Imamu Shafi'i an kai wani ƙara a kotu, aka ce za su yi shaida su biyu, ita da wata mata. Alƙalin da ya zo sauraron su sai ya ce to ita ɗayan ta tsaya a waje, ɗayan ta zo ta ba da shaida, sannan a kira ɗayan. Sai mahaifiyar Imamu Shafi'i ta ce baka isa kai wannan ba, don Allah ta'ala bai ce arewa ba, ya ce an tadilla idahuma fa tudhakkira idahuma al-ukhra. Zaka haɗa mu ne ka tambaye mu, in ɗaya ta manta ɗaya sai ta tina wa ɗaya. To kaga su biyun sai sun haɗu ne, in ta zo tana bayani ka a kin manta ne kaza, eh fa haka ne, haka ne, kaza ne, a haka haka sai a tada shaidan su. Namiji kuma ya zo kai tsaye ya faɗa. To idan ya zamana a shaida da alƙalanci wanne fi, da alƙali da shaida wanne fi, wanne fi muhimmanci, wanne fi abun nan shugabanci? Alƙali. To sai aka ce shaidu ma in mace ne sai ƙwaya biyu, to ta yaya mace ƙwaya ɗaya za ta yi alƙalanci? Ba za ta yi ba. Namiji shi kaɗai yana shaida, a sai shi kaɗai zai yi alƙalanci. Mace kuma ita kaɗai ba ta shaida, kuma shaida bai kai alƙalanci ba matsayi, sai sun haɗu su biyu. To ya za a ce ga wata mata ita kaɗai alƙali kuma za ta yi hukunci? To bari a ce ita ce mai naɗa alƙalin, ita ce shugaba gaba ɗaya, alƙalin ma suna ƙarƙashin shugabancinta. Kaga ina shi ma'ana lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'atu. Wato mutane ba za su rabbanta ba in sun shugabantar da mace, wato ba za su yi nasara ba al'amuransu in sun shugabantar da mace, ba a shugabantar da mace. Hadisi na gaba, hadisin Abu Maryam al-Azdi radiyallahu anhu, Allah yarda da shi. An annabi sallallahu alaihi wa sallam annahu qala man wallahu Allahu shay'an min amri al-muslimina fatajaba an hajatihim wa faqirihim ihtajaba Allahu duna hajatihim. Wato wannan hadisin hadisi ne ingantacce, Abu Dawud ya rawaito shi da Tirmidhi. Abu Maryam al-Azdi ya ce manzon sama ya ce man wallahu Allahu shay'an, wanda Allah ya jibinta masa wani abu min amrin musulmi na al'amarin musulmi, ya bashi shugabanci na al'amarin musulmi, fatajaba an hajatihim, sai ya tsaru ga barin bukatunsu, wa fakarihim, duk da ana ya ce wa faqirihim, da talaucinsu shine bukatansu din, sai ya zama shi ya kulle ba mai zuwa ya faɗi bukatansa kwata-kwata. To itajaba Allahu duna hajati, shi ma Allah sai ya tsare, bai zai biya masa bukatansa ba. Saboda haka bukatunsa ba za su biya ba, sun tun da shi ma ba sauraron bukatun mutane. Wannan ana nufin kowane irin shugabanci, dole ka saurari bukatan talakawanka na ƙasa da kai. Za ka alƙali dole ya saurari bayani, ba ana nufin dinga ba su kuɗi ba. Shi shugaba akwai baitul mali a hannunsa, kuma buƙata ba dole sai ta kuɗi ba, akwai buƙata na bayani, akwai na alfurma da sauransu. To ba za ka kulle kanka don Allah baka shugabanci ka ce ba za ka ba kowa ba. Muawiyah bin Abi Sufyan da aka karanta masa wannan hadisi sai ya ajiye mutum guda wanda yake sauraron bukatun mutane, tunda ba kowa zai iya ganin sa ba. In sun faɗa shi kuma wannan mutumin sai ya gaya masa, ce masa gashi gashi. Saboda haka shugabanci abu ne wanda yake mai haɗari, abu ne mai haɗari. Hadisi na gaba, hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu qala la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ar-rashiya wal murtashiya fil hukm. Hadisin Ibn Hibban. Duk da cewa wannan lafazin bai inganta ba, amma ma'anar hadisin ya inganta. La'ana Rasulullah sama ar-rashiya, manzo Allah sama ya tsine wa mai ba da rashawa, mai ba da cin hanci, ko alƙali ka bawa ko wani shugaba ko wani daban, don a baka wani haƙƙi wanda ba naka ba. Wal murtashiya, da mai karɓan cin hanci, shi ma manzo Allah sama ya tsine masa fil hukumi, a wajen hukunci. Wato shine cin hanci da rashawa kenan. Ko ba haushe me yasa ake cin hanci da rashawa? Don rashawa ai larabci ne, cin hanci kuma Hausa ne, duk abu ɗaya ne fa, cin hanci da rashawa duk cin hancin kawai ake nufi. Amma watakila rashawan shi yana nufin satan dukiyan gwamnati, sai ya ambaci cin hancin da larabci yana nufin rashawa. Don idan an ce shugabanni suna cin hanci da rashawa, sai ba cin hanci kawai suke ba, suna satan kuɗaɗen gwamnati ma galibin su. To na ce masa alfasadul mali, barnata dukiya kenan, corruption.
Saboda haka ya ɗauke, yana ta ɗiban dukiya, yana ta abin nan da dabaru. To duka wannan haramun ne. Allah ya tsine wa mai irin wannan abu. To a lafazin da ya inganta, la'ana Allahu rashiya wal murtasha war abun nan war rashi bainahuma war ra'ishu bainahuma war ra'isha bainahuma. Allah ya tsinewa mai ba da rashawa, shine arrashi. Ya tsinewa kuma almurtashi, mai karɓan cin hanci din, da arra'ish shine as-sa'i bainahuma, wanda kuma yake da ya nemo wanda zai ba da cin hanci. Duk tsinannu ne. Ka san manyan mutane ba za ka yi kai tsaye da su ba cin hanci, a da yaran ake yi. Sai wani ya zo sai a haɗa ka da wani, to ba ya ce sai ka ba da kaza, ko kuma bari ce ya ce ba ma in ba baka ba da kaza ba, ka san bai zai zo ka ba da kaza a bashi, shi kuma yana nan ba za ka gan shi ba ma. Sai yaron sai je karɓa, sai dan san masa shi ko ya karɓi sauran, sai biya wanka bukatan. Galibi haka ake yi. In kaga yayi kai tsaye, to wannan babban rashawa ne, yana tunanin ma kar yaron sa ma ya haince shi. Saboda haka wannan da shi za a yi, ba son yaron sa ma ya ji miliyoyi ne. Saboda haka wannan dare za a yi, ba in dare ba. Saboda haka sai a karɓe su, shi wancan kan ma bai san ma me aka yi ba. To duk tsinannu ne, da mai bayarwan da mai karɓan da wanda yake ɗawainiya tsakaninsu. Sai dai cin hanci mai ma'anar zalunci, kamar haƙƙinka ne sai aka ce ba za a baka ba sai ka ba da wani abu, to wannan ba cin hanci kai ka bayar ba, shi wancan da ya karɓan a wurinsa cin hanci. Misali, ka yi kwangila a bisa ƙa'ida, ka gama komai, kuɗinka da ba za a biya ka kuɗinka, sai director ya ce ba za a baka ba sai ka ba da cin hanci. Ka buga sama da ƙasa, in baka bayar ba kuma shikenan sai ka ba da wasu 'yan miliyoyi, in baka bayar ba kuɗinka sun lalace. To wannan ya halatta ka bayar, domin wannan zalunci sunansa. Amma ba za ka ba da cin hanci ba kuma a baka kwangilan, wannan kuma sunansa cin hanci in ka bayar aka baka kwangilan. Ko jami'an tsaro suka tsare ka a hanya da gaskiyanka ko ba gaskiya, a ce ba za ka wuce ba sai ka ba da wani abu, kana da gaskiya kuma, to wannan ya zama me? Ya zama zalunci. To in baka bayar ba za a bata maka lokaci, shikenan ya zama zalunci. Saboda haka in ka bayar an zalunce ka. Ma'ana in haƙƙinka ne bai zai fito ba, ko da gaskiyanka aka nemi za a walakanta ka ko a ɓata maka lokaci sai ka bayar, to kai ba cin hanci ka bayar ba, kai an zalunce ka ne, amma shi kuma cin hanci ya karɓa zai shiga cikin wannan tsinuwa. Na fata muna fahimta. To cin hanci da rashawa shi ya lalata shari'o'in Najeriya, shi ya lalata. Kakan gana da kuɗi kawai ka ne mai gaskiya, in alƙali adali ya maka hukunci, to kana da haƙƙin da za ka ɗaukaka ƙara. To in ka ɗaukaka kuwa sai ka samu wani mai karɓan cin hanci ne, sai ka ba shi cin hanci, shikenan. Abin da ke faruwa kenan galibi. To kaga kewai kai fatan ka dai kawai kar a samu rikicin da sai ka je kotu ma, kai talaka kan. Domin ta faru da kai ya zama wancan ya fi ƙarfinka, to kai kan kawai sunanka sori, sai dai ka yi haƙuri, amma ba za ka samu abin da kake buƙata ba. Hadisi na ƙarshe, hadisi Abdullahi bin Zubair radiyallahu anhu, qada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anna al-khasmayn yaq'udani bayna yaday al-hakim. Hadisi yake shi ma isnadin sa mai rauni ne, amma ma'anar sa mai kyau. Manzon sama yayi hukunci cewa masu shari'a guda biyu suna zama gaban alƙali ne. Ba yafi ba? Ga su akan benci suna zaune, kai kana nan, ko ma kan kujera ne kana kallo, duk mai magana kana kallon sai yana kallon ka. Saboda haka idan bai da gaskiya daga nan ma zai rena kansa. In kuma kai alƙali kana da basira, lokacin da yake bayanin zaka iya hararo yana da gaskiya ko bai da gaskiya. Saboda haka daga nan sai ka samu matakin da zaka ɗauka, ka san matakin da zaka ɗauka. Idan bai da gaskiya ne, surutu ne, to akwai tambayoyin da zaka masa ka ƙure shi, rashin gaskiyansa ta bayyana. In mai gaskiya ne kuma ya kasa bayyanar da hujjojinsa, to kaga nan zaka ce masa ya je ya ɗauki lauya, ya ɗauki lauya da zai zo ya bayyana masa hujjojinsa. Wannan ba laifi ba ne domin a bashi gaskiya. Saboda haka wani da zaran ya zo ya yi bayani zaka gane cewa mai gaskiya ne ko mara gaskiya ne. To shi yasa aka ce su zauna a gaban alƙali, su mai wanda ya kawo ƙara da wanda aka kawo. Ba wani can yana gefe yana bayan alƙali yana ta zuba ba, wannan kuma an sa shi a gaba ya kasa yin magana ma, ƙila yana makyarkyata. To wannan ba yadda da wannan ba. Saboda haka alƙalanci yana da tsari. Za mu tsaya a nan, littafin da za mu karanta a nan gaba zai kawo mana wannan da ƙarin bayanai kuma da tsarin yadda za a yi alƙalancin, kamar yadda mun karanta a baya.
Amma abin da za mu karanta kamar summary ne na alƙalanci, kuma babu babubuka irin na Tuhfatul Hukkam wanda an shiga kasuwanci, aure, waye waye da yawa. Wannan ɗan tattaɓawa ne kawai, wanda kuma zai gaya mana shi kuma irin nasa wato ainihin basira ɗin, yadda ya harhaɗa abubuwa ɗin ya takaita su a cikin baituttuka waɗanda ba su kai adadin wancan ba. Muna fata Allah ta'ala ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma rana ta yau ne za mu fara karatu littafin Lamiyatu Zakaki.